Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh maratan ukhra. Ina wa ƴan uwa fatan alkhairi da kuma gode wa Allah akan haɗa mu da ya a wannan daura mai albarka. A dunkule, kamar yadda aka saba yin shimfiɗa a gurguje, na san malamai da yawa sun yi shimfiɗa. Shi tarihi gaba ɗaya yana da matuƙar muhimmanci gurin karanta shi. Tarihi kowane iri ne muhimmi ne. Suna cewa iqra at-tarikh idh fihi al-ibar, dalla qaumun laysa yadruna al-khabar. A rinka karanta tarihi saboda akwai izina a ciki. Duk wanda ba sa karanta tarihi to lalle za su samu bata a rayuwarsu. Tarihi yana da matuƙar muhimmanci. To shi yasa mafi yawanci za ga a Qur'ani cike yake da tarihi ko? Tarihi iri-iri. Har da wasu surorin ma sukutum da guda duk gaba ɗayan su tarihi ne a ciki. Kamar suratu Yusuf, tarihin Annabi Yusuf ne kawai a ciki ko? A ƙarshe Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Tarihi na da mahimmancin gaske, kaso 2 cikin na Qur'ani, kaso 2 cikin 3 Qur'ani mafi yawancin su duk tarihi ne. To kuma musamman tarihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tarihin manzo muhimmi ne, muhimmi ne, muhimmi ne. Wannan musulmi baya buƙatar sai an faɗa masa wannan. To amma abin da yake ƙara masa girman muhimmanci shine Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun wa iswatun hasana. Kyakkyawan koyi ya kasance tare da koyi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya za a yi kai koyi da shi in baka san shi ba? Kaga babu yadda za ka koyi da shi in baka san shi ba. To a dunkule wannan littafin ya kawo mana tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga A har Z. Amma zai yi irin littafi irin wannan? Eh, ya yiwu, amma a dunkule, a dunkule. Sunansa Al-Khulasatul Bahiyya fi Tartibi Ahdath Sirat Nabawiyya. Takaitacce, rairayayyen, mai kayatarwa a cikin jera event, abubuwan da suka faru a cikin tarihin manzo alaihi salatu wasalam. Cikin minti 1 ko 2 bari in gama karatu na da na malamai. Malam bayan shimfiɗa da ya faɗi haihuwar manzo alaihi salatu wasalam, ya faɗi wasu abubuwa da suka faru muhimmai har zuwa lokacin da aka turo shi shekara 40. Sannan kuma ya faɗi abubuwan da suka faru kusan shekara ukun da aka yi ta farko ana yin da'awa a sirrance. Sannan ya faɗi wasu abubuwan da suka faru a shekara 10 da aka yi ana da'awa a bayyane. Shekara 13 kenan na Makka, ya kawo abubuwa da yawa a wannan shekarun. Sannan aka yi hijira, manzo alaihi salatu wasallam ya shekara 10 cir, kuma ya shiga ta 11 farko farko Allah ya masa rasuwa. Ya faɗi shekara ta farko da me da me suka faru, na biyu, na uku, na uku, har ta 10. To bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gazuwat ɗinsa a dunkule, ya faɗi saraya a dunkule, ya faɗi kuttabuhu ko? Don na san za ku karanta wannan, da azwajuhu matansa, da a'mamuhu, da auladuhu, duk ya faɗi wayannan. To kusan a dunkule mun dunkule karatun. Da haka ni yau na gama karatu na ma na ce sauran malaman. Na tara sauran malaman ni. To almuhim dai idan muka dawo zaka ce lallai ba zai yiwu a ce an yi tarihin manzo Allah a cikin wannan lokacin shekara 63 masu albarka, mafiya albarkar shekaru 63 da aka yi a duniya shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu a ce an gama su a wannan lokacin ba. To amma me malamin yayi shine kadun labarai. Ai kuna jin labarai ko? Za a ce labaran kina maga muhimman kadun su. To shi kadun ya karanto mana, kuma mu ba za mu wuce makaranta kadun ba. Shiga ciki ba zai yiwu ba. Amma ka karanta cewa kaza ya faru a zamanin manzon Allah, kaza da kaza da kaza sun faru, ka san su ma shi ma wani ilimi ne. Eh, kuma abin da ya kamata idan komai za ka na yan sakanni za a iya yi insha Allah daidai gwargwado. Eh, amma ba zai yiwu a cewa za a yi fashin baki ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Daman kuma me yasa to ake wannan? Shi Sheikh Wahid bin Abdulsalam bin Bali hafizahullah da shi da yan kilik ɗinsa suna yin irin wannan ne a ɓangarori daban-daban na ilimi saboda kai ka haddace. Kamar yanzu a ce yaro da ya koya wa qul huwallahu, ai minti 20 30 ya isa yaro ya haddace qul huwallahu. Haka ne ko ba haka ba? Amma in aka samu babban malami aka ce maka sharhin qul huwallahu, ya kake ganin littafin zai zo kamar wannan? Kaga ai sai ya fi ko? To da haka matanin daman jan baki ai ba wahala ko? Inda ake wahala shine gurin fassara, inda za a buɗa. To da haka yanzu dai kamar yadda na faɗa mana za mu karanta muhimman kadin labaran ne. Ni kuma zan fara ne daga shekara ta biyu bayan hijira, wanda shine shafi na 32. Ya ce as-sanatu thaniya min al-hijra, shekara ta biyu bayan hijira, wa fiha 23 hadathan, akwai muhimman al'amura da suka faru guda 23. Na farko, fi Safar min hadhihi sana, a watan Safar na wannan shekara, Gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwatul Abwa. Manzala ya fita yaƙi da ake kiransa Abwa. Hatta balaga Waddan, har sai da kai wani guri da ake kiransa Waddan. Wa hiya awwalu ghazwatin ghazaha bi nafsihi sharifa. Shine yaƙin farko da manzo Allah ya fita da kansa ba sako ba. Fadahu abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa a gare shi. Manzo Allah sallallahu ya fita da tsantsar mutanen Madina, mutanen Makka, muhajirun kenan, tsantsar muhajirun ya fita da su dan su tara ayarin Qurayshawa, amma ba a gwabza wannan yaƙi ba. Wannan shine yaƙi na farko da bayan an yi hijira manzo Allah sallallahu alaihi ya fita, kuma shine yake nuna cewa an samu ƙarfi wanda da ai kai musu ake bin su ake ko yanzu kuma gashi ana iya fita ma, kuma wa za a je wa aka so a tara? Qurayshawan dai su aka zo a tara. Wa fi Rabi'in al-awwal, a watan Rabi'ul Awwal min hadhihi sana, na wannan shekara, gaza Rasulullah. Ka zaka iya cewa kusan shekara guda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a Madina ba a yaƙin komai ba, bai fita da kansa yaƙin komai ba, ana tsatsara abubuwa. To shine ya fara fita wancan ghazwatul Abwa. A Rabiul Awwal wannan shekara, shekara ta biyu, gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwatul Buwat. Manzo Allah ya fita ita ma ghazwatul Buwat, shi ma dai nafsu shay, ya fita taron ayarin Quraysh, amma ba a gabza wannan yaki ba. Shi ma na uku, wa fi Rabi'ul Awwal aidan, a watan Rabiul Awwal kuma min hadhihi sana, wannan shekara, gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwat Badr al-ula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Badar ta farko. Yakin Badar guda nawa ce? Ha? Tun da ce ta farko kusan guda uku ne. Yanzu dai gashi muna ta farko ko? Manzo Allah ya fita yaƙin Badar na farko hatta balaga wadiya Safawan, har sai da je wani kwari da kiransa Safawan. Shi ma dai ba a gwabza wannan yaƙi ba. Sanadiyar fitarsa shine wani mutum da ake kiransa Kirzu bin Jabir al-Fihri, shine ya kawo hari gefen Madina. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi sawunsa, amma Kirzu sai ya fece ya gudu, ba a tafka wannan yaƙi ba. To shi Wadi Safwan kusa yake da Badar, shi sa kiransa ghazwatu Badr al-ula. Wa fi Jumada al-ula, a watan Jumada al-ula min hadhihi sana, wannan shekara, gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwat al-Ushaira. Manzo Allah ya fita yaƙin da kiransa ghazwat al-Ushaira. Fawada'a Bani Mudlij wa hulafa'ahum min Bani Damra. Yaje aka alƙawarin zaman lafiya da Banu Mudlij da kuma abokan, ko in ce ƙawayensu na zaman lafiya na Bani Damra. Shi ma wannan yaƙin manzo Allah ya fita, ba a yaƙin ba, amma an samu wannan yarjejeniya da Banu Mudlij da ƙawayensu. Da sanadiyar fitar shi ma shine taron yaƙin au taron ayarin Qurayshawa wanda za su tafi zuwa Sham kasuwanci. Shi ma dai ayarin ya riga ya kubce, ba a haɗu ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Wanda wannan ayarin da suka fita zuwa Sham su ne sanadiyar yin yaƙin Badar ta biyu. To wani zai ce, kamar yadda wasu mamaƙiya musulunci suke faɗa, ya za a yi ta fita taron ayarin Qurayshawa, me yasa? Dalilai da yawa, amma daga cikin manya-manyan muhimmai shine su manzo alaihi salatu wasallam da sahabbansa gaba ɗaya sun fita daga Makka, ko in ce an kore su ma, an fitar da su daga Makka. Ai kuna da cikakkiyar masaniya cewa Qurayshawa sun zauna sun yi hukunci na ƙarshe cewa za a fitar da decision, wato mataki na ƙarshe akan manzo sallallahu alaihi wasallam, za a yi maganin sa. Zamantakewar da waccan dauran ma na san rasa dalilin da yasa na yi bayani akan ta, cewa an zo an zauna manyan su, aka yi gangan ko na manyan Qurayshawa a san fitar da mafita akan manzo alaihi salatu wasalam. Shine zaman da shedan da kansa ya samu halatta, ya zo a matsayi da kira ta dattijon kirki. Aka ce dattijo daga ina? Ce daga Najadu yake, ya ji labarin za a yi wannan zama muhimmi, ya ce shi ma ba zai rasa ra'ayi ba, shine uban tafiya ma. Aka kuma zauna da shi. Shine Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li aw yukhrijuk. To shine Allah ya faɗi wannan, wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna yayin da kafirai suka zauna suna tattaunawa, shin za a yi maka daurin talala ne, ko za a kore ka, ko za a kashe ka? Allah ya ce suna makirci, Allah yana mai musu da makircin su. To da aka zauna aka ce mai shawara ya bayar cewa lallai a daure shi, suka ce ka shedan ya ce ina, wannan shawara ba ta yi ba. Mutumin da ya iya magana yana daga nan inda yake a ɗaure maganganun sa su ringa fita, wata ran sai ya je ya tattaro ta dawo kanku. Shi wannan shawara ba ta yi ba. Wani ba da shawara ya ce yadda za a yi a kore shi, ita ta tar da wannan shawara ta a kore shi, ai zuwa zai yi ƙarfi ya dawo ya zo ya yaƙe ku. Sai Abul Hakam, ko ka ce Abu Jahal da sunansa na gaskiya, ya ce shi yana da shawara, yana ganin a zaɓo zarata guda 10, matasa samari guda 10 daga ƙabilu daban-daban guda 10, a ba su takobi ga yawa jini na wuce guda 10, su zo su yi masa saran mutum ɗaya, su yi masa sara ɗaya kawai a tare.
Inda kawai yana mutuwa ba za a ce wane ne ya kashe shi ba, duk gaba ɗaya suka kashe shi. To su kuma Banu Hashim ba su isa su yaƙi kowa da kowa ba ai. Dole sai dai su haƙura a ba su diyya. Inda da mutum ɗaya ne ya kashe, to za a iya gwabza yaƙi tsakanin ƙabilarsa da Banu Hashim. Sai shaɗan ya ce ni'mar ra'ayi, kai wannan ra'ayi yayi. Ya ce wannan ra'ayi yayi, a kansa kuma ka ɗauki mataki. Shine Allah ya ba da umarnin a fita. To duk sahabbai da suka fita, wani shiri akai? An ɗebo dukiyoyi da gidanka na gado da wanda ka siya an kana da shi da duk wata dukiyarka da kashi da properties, duk haka aka bar su ai. Da haka aka fita. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa min, ya ce fakirai muhajirai wanda suka fita daga gidajensu fa da kuma dukiyoyinsu, ya fita guna fadlan min Allah wa ridwan. Kuma duk wanda ya san yaƙi da zamantakewar gwamnatoci, ko gwamnatin gidanka kawai kake tare da ita, ka san talauci bala'i ne. Ko a ce gwamnatin gidanka kawai ita kaɗai ka sani, kai ka san talauci bala'i, balantana gwamnati mai al'umma a ƙarƙashinta. To kaga yanzu kenan muhajirai gaba ɗaya sun fita a matsayin fuqara, kamar yadda aya ta faɗa, tunda babu cash ba properties. Dukiyar da masu imani na mutanen Madina suke da ita su ake taruwa a ci tare da muhajirai ɗin nan. Su kuma kafiran Makka da dukiyarsu da dukiyar musulmai ita ma ta haɗa ta zama me? Ta zama ta sana, kuma suna fatauci, suna zuwa kasuwanci. Kuma kai ka san abokin gaban ka ya ƙara ƙarfin tattalin arziki, kuma ka ƙara rauni kenan. Ya haɗa da nasa da naka duk ya mamaye. Kuma ya kuma ƙarowa, ya kuma ƙara samun ƙarin ƙarfin gwiwar makamai da ɗaukar nauyin waɗanda za su zo yaƙi a zuwa kuma yaƙakka. Kaga da matsala. To dole sai an fita an tare su, an sa musu waigi. To wannan ɗaya daga cikin manya-manyan dalilai. Akwai dalilan da yawa, amma tunda ba fashin baki ake ba, kamar yadda muka faɗa, kanan labarai ake faɗa, to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fita domin wannan. To yake cewa wa fi Rajab, a watan Rajab min hadhihi sana, na wannan shekara, kanat sariyatu Juhaina wa fihim Sa'ad ibn Abi Waqqas ila hayyin min Kinana. A manzo Allah ya tura sariya ta Juhaina. Kaga da yana cewa gazuwa gazuwa, nan kuma ya ce sariya. Me ya faru? Bambancin sariya da gazuwa ko? An ce gazuwa shine wacce manzo Allah ya fitar da kansa, sawa'un an gwabza ko ba gwabza ba, sunan wannan yaƙin ana kiransa gazuwa. Amma sariya wanda ya tura aje ba tare da shi ba, shi kira da me? Sariya. Gazuwa ɗinsa guda 27 ne. Sariya kuma an yi saɓani, saboda ko mutum ɗaya tura ai sariya ne ko? To shi sa za a yi saɓani akan wannan. To manzo Allah ya tura wannan sariyar ta Juhaina, a je a cikin su akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, za a je a yaƙi wani ɓangare, wata unguwa ta Kinana. An ce sariyatu Juhaina ba ana nufin Juhaina aka kai wa hari ba, a su Juhaina musulmai ne, sun zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi sun musulunta. Amma da wannan tawaga ta Sa'ad suka tafi suka kai hari ga Kinana, ga wani ɓangare na Kinana, sai ya zama su Juhaina sun ba su mafaka a matsayin su na me? Na musulmai. To shi za kiran sariyar da sariyatu Juhaina. Wa fi Rajab min hadhihi sana, a watan Rajab na wannan shekara, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyata Abdullahi bin Jahsh ila Nakhla. Abdullahi bin Jahsh shine farkon wanda manzo Allah ya naɗa a matsayin komanda, awwalu amirin amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya fara naɗawa a musulunci a matsayin komanda. To ya tura shi zuwa gurin da ake kiransa Nakhla. Me zai yi? Yace ya zo masa da labarin Qurayshawa. Ita Nakhla wani guri ne da ke tsakanin Ta'if da Makka. Yanzu dai muka gama faɗar yadda Makka ta ƙare da manzo alaihi salatu wasallam a lokacin. Ka ƙarshen adawa da gaba shine a ce an yi zartarwa da mutum hukuncin kisa ko? To kaga Makka ya batta. To kuma sai Ta'if. Ta'if kuma kuna da labaran su suka jefi, suka tattara wawaye da yara, suka jefi manzon Allah, suka masa jina-jina ko? Ana da labarin. Na san za a karanta wani ɓangare ma za ku ji kajin labaran a baya. To sai a ce ku zo tsakiya, su Abdullahi bin Jahash rundunar su za su tsakiya wa'annan manyan abokan gaba ne. In zan kwatanta maka kama a yanzu, kama a ce kai ma'aikacin jarida ne, sai a rubuta maka ma'aikatar ku, shi maza ce rubutawa Abdullahi bin Jahash wasiƙa ce in ka je guri kaza ka karanta. Da suka fita suka je daidai wannan gurin, sai ya buɗe karantawa mabiyan nasa wanda yake kwamandancin. Sai gashi maza ce ku je Nakhla ku jiyo mana labarin Quraisha, amma kaka tilasta ko a cikin mabiyanka, wanda ya ga zai bi ka ya bi ka, wanda zai dawo ya dawo. To kuma Nakhla shine kamar nake baka bayani, nace kamar a ce maka yanzu kana aiki a gidan wata jarida, sai ya baka takarda ya ce in ka je guri kaza, kamar ka je guru ko wani guri dai ka tsaya ka karanta, in ka buɗe sai ga cewa ka je kai hira da Turji, ka tambaye shi wa in ya karɓi kuɗin kidnapping ina ke kai su.
Kaga in bai wasa ba sai ka ci ai da ka sani ma ko nan din ma ba za ka zo. To haka gurin yake, saboda yana da hatsari sosai. Kuma a lokacin fitar farko farko kenan, an gudu da gurin, kuma a ce ku je ku kasan information yana da matuƙar muhimmanci. Information kamar yadda kuɗi, tattalin arziki ke power ne sosai a gwamnatoci da kuma mutane ma, haka information. Yanzu yau mun yi sanitation, gajeren takadari, in baka da labarin yau ne sanitation, zaka iya zuwa wani gurin da abin hawan ka wulaƙanta ka ne ko baka ba? Ka gani, information yana da matuƙar muhimmanci. Na ba da dogon bayani a baya, amma tun da kanin labarai muke, akwai mun je Zamfara, sai za mu je a Ƙauran Namoda, wani wata laksha da muka yi. To shikenan, akan hanyar wani abokin mu ya gayyace mu a can. Akan hanyar sai direban da aka sa ya ɗauko mu daga Gusau zuwa can, sai ya nuna min wasu hotuna. Sojoji ne an ƙone su kurmus malam, an yi kamar bandan su malam, kurmus, abin tausayi, da mota su da waye. Sai ya ce jiya suna tare da wa'annan sojojin bayan la'asar, sai suke cewa za su tafi daji. To yanzu ka san me kashe sojojin nan? Information. Informant ne za su fara. Tunda inda gaba da gaba ka san mutuwa ka za ka kare jini biri jini dai akalla ko. Amma tunda ba su da labari, kawai suna tafiye su ne akan hanya. Su kuma wannan za a faɗa musu cewa ga sojojin sun to, sai su musu kwantan bauna, shikenan sai su musu yin aika aika. A ko je kai an ce za a zo gidanka ka samu labari, za ka zauna? Ai ba za ka zauna ba. Information power ce babba, don watakila wanda suka kashe sojojin nan ba su kai rabin rabin su ba gurin training da kayan aiki da waye. Amma tun da su suna da information a hannu, to sun sanya za a yi shikenan su kawo masu cikin ruwan sanyi. To shi yasa information na ba su misalai da yawa a wannan tafiyar da sauransu. Allah dai ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya sosai. Ko wani malami da ya bani dariya, shi ma daga Jigawa ya tashi. To ana cewa hanyar Sheme ita ce mafi mafi hatsari in za ka je Gusau. Hanyar Sheme ba ita ce mafi hatsari da ake faɗa. To ba a binta, eh, da kankara ba, ita ce take zuwa kankara. To ba a binta. Shi kuma sai samu wrong information, sai kamar sai ya zata cewa an ce hanyar Shema ita ce mafi zaman lafiya, mafi kyau. Kaga ya samu wrong information, haka ya ba hanyar shi kuma. Amma dai da Allah ya rufe asiri, yana cikin tafiya sai ya game da wani dan gwab, tunda shi motar babba ce mai kyau, sai ƙoƙari zai wuce dan gwab din, sai dan gwab din ya tare shi, ya nuna masa ya tsaya. A shi dan gwab din shi ya san hanyar, kuma akwai yanda suke ganewa kafin a zo gurin. In an tare hanya zai iya ganewa, shi ya juya, sai ya faɗa masa juya. Shi yasa sai dan gwab din ya hana shi wucewa, saboda shi ya tabbatar bako ne a hanyar. Sai bayan sun fita yake bashi wannan labarin shi. To Allah ya kiyaye. Information ne. Shi ma dan gwab din da bashi da wannan information zai wannan ne? Ai ba zai yi ba. Amma ce su yan kidnapping din sun kama wasu daga cikin mutanen mu, suka ce ai tunda dai ku ahlin Qur'ani ne, kuma kun zo ga su Qur'ani ne, ku tafi. Ka ji kirki a cikin iskanci ko? Allah ya ba mu zaman lafiya. To haka information yana da matuƙar mahimmanci, musamman ga wanda ya san meye gwamnati. Musamman yana da matuƙar mahimmanci. To shi yasa manzon Allah ya tura su Abdullahi bin Jahash a je a jiyo labarin Qurayshawa. Saboda baka da information shine zo a yi maka kof ɗaya lokaci ɗaya da ƙarfin ka, ba baka da ƙarfi ba, amma nan da nan sai a kifar da kai, saboda kai baka cikin shiri, an zo maka bagatatan, ba zato ba tsammani, kafin ka ankara an riga an maka illa. Eh, amma idan ku akwai information, wani abu ma da za a zo sai kafin ya zo an riga an tare shi. Riga kafi ya fi magani. To sai maza Allah ya tura su Abdullahi bin Jahshin domin su zo masa da labari zuwa wannan guri da yake Nakhla. Ce musu ya ku je ku zo min da labarin Quraisha, ba umarce su da yin yaƙi ba. Amma da suka je, Sa'ad ibn Abi Waqqas da Utba ibn Ghazwan, raƙumin da suke kai sai ya bace musu. Suna mu'aqaba ne, wannan ya hau, in kai wani lokaci sai wani ya sauka, sai ɗayan ya hau. Wani tudu, wani gangare, sai raƙumin ya bace. Sun tafi neman raƙumin, sai ga wata tawaga ta Qurayshawa da kayan kasuwancinsu. To suka ga ɗaya da alamar umara tare da shi, sai suka fara tattaunawa. Yanzu dai yau 29 ga watan Rajab. Watan Rajab kuma wata ne mai alfarma ko? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Arba'atun hurum sune Dhul Qa'da, Dhul Hijja, al-Muharram da kuma Rajab. To ashin me ake nufi da wata mai alfarma? Wato Allah ya hana fala tadhlimu fihinna, ba a yaƙi a ciki. Ko kana cikin yaƙi, in watan ya shigo kaga abokin gaba, to sai dai ku hararu juna ku yi gaba. To sai ga wannan tawaga ta Qurayshawa ruwa ruwa, kuma ga watan Rajab 29. In an ce a bari sai gobe, Kafin goben kuma sun shiga haramin Makka, shi kuma guri ne da ko da watan ba mai alfarma ba ne, shi kuma guri ne mai alfarma, shi ma ba a yaƙi a ciki. Kaga dole dai ana gani za su wuce kenan. Su kuma kawai sai suka far musu, suka kashe ɗaya, suka kama biyu, ɗaya ya gudu, suka taho da wannan abubuwan da suka samu. Da suka zo Madina, sai manzo Allah ya girmama abin. Ya za a yi ku yaƙi a cikin wata mai alfarma? Ya za a yi ku yaƙi? Sai ya tattara abubuwan da aka samu da mutum biyu da aka kama ya ajiye su. Ya yi tawaqqufi wa ya qifa inda amri, tunda aya bata sauka ba. Ya yi tawaqqufi, su kuma sa'ad hankalin su ya tashi, su yi mummunan abu. Amma kuma kana cewa ga Muhammad can sallallahu alaihi wasallam yana yin kisa, yana yaƙi a wata mai alfarma. To shine sai Allah ya saukar da aya, yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi. Suna tambaye ga game ga wata mai alfarma, yin yaƙi a cikin sa. Allah ce qul qitalun fihi kabir. Yin yaƙi a wannan watan babba ne, mummuna ne sosai. Amma wa saddun an sabilillah wa kufrun bi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wannan abubuwan a toshe, a hana mutane bin tafarkin Allah, amma kafircewa Allah ɗin ɗungurungun, a ringa barna, ana shirka a cikin masallacin harami, sannan kuma a fitar da ahalin haramin daga cikinsa. Da Ƙuraishawa da su manzo Allah soya suka cancanta da haramin, masallacin harami suka cancanta da wanda zai tauhidi da wanda zai shirka. To idan a kaddara ma ka ce da a ajiye magana addini, idan indijin ake bayani, su ba indigenous ba ne na gurin, to a kore su. Allah ce akbaru inda Allah, wannan ya fi girma a gurin Allah. Kaga Allah ya wanke aikin su kenan. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarje musu, aka raba wannan ganimar, aka fitar da khumusi. Shi Abdullahi bin Jahsh ya fara fitar da khumusi kafin ma saukar ayar da take cewa wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Da kuma aya ta sauka, sai ta zama ta tabbatar da abin da Abdullahi bin Jahsh ya da dai sauran gazuwa din za ku je ka karanta. Mun ce babu bayani ko wucewa kawai ka da labarai. Wa fi Rajab aw Sha'ban, a cikin Rajab ko Sha'ban, min hadhihi sana, na wannan shekara, nazala al-amru ilahi bi tahwil al-qiblati min Bait al-Maqdis ila al-Ka'bati al-musharrafa. Umarni na Allah ya zo na canja alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba mai girma madaukakiya. Wa huwa awwalu naskhin waqa'a fil Islam, shine farkon hukunci da aka soke aka kawo wani a cikin addinin Musulunci. Shi ma canja alƙibla ya tayar da ƙura sosai da sosai a Madina. Canja alƙibla ba shi sa sai da Allah ya shimfiɗa ya ce sai ya qulu sufaha'u minan nas, ice da sannu wawaye na mutane za su faɗa. Allah ya ce sai ya qulu sufaha'u, wawaye za su faɗa, minan nas, daga cikin mutane. Su ɗin sun ji Allah ya ce wawaye za su ce, kuma sai da suka ce ɗin. Qur'ani kenan, sun ji an ce wawaye fa za su ce. Kaga sa littaswif ko sai nan gaba mun zai faru. Sai da ayat ta ce sai qulu su, kuma sai da suka ce ɗin. Qur'anin kenan, ya ce za a ce ai sai an ce ai. To shi yasa ya tara kura sosai. Amma a dunkule mutane kusan sun kasu kaso huɗu: akwai musulmai muminan gaske, akwai mushrikai na Makka, akwai Yahudawa, akwai munafikai. Su na farko, amanna bihi kullum min indi rabbina. Eh, mun yi imani shi duk umarnin Ubangiji, duk al'amarin Ubangijinmu ne. Kallon Baitul Maqdis din an kalla ne ba dan san zuciya ba, saboda cika umarnin Allah. Imani ne yasa aka ko hakan. An ce a juya kalli Ka'aba, shi ma imanin da shi zai sa ayi. Qul lillahi al-mashriqu, ba wai inda ake kallo ne abin duba ba, a'a, wanda ya ce a kalla ne za a duba, ko biyayya wanda ya ce a kalla. To su kuma mutanen mushrikai suka ce to ai shikenan ma an zo gurin, yanzu ya dawo yana kallon alƙiblan mu, nan gaba kaɗan ma zai dawo yana addinin mu ai. Eh, a hankali a hankali kaga namun dai shine dai, namun dai shine dai in ji su. Su kuma Yahudawa suka ce ta wannan da annabi ne ai ba zai ba alƙiblar annaba ba ya koma ta wani guri. To kuma jiya da yake kallon alƙiblar tasu ba, me yasa ba ku ce annabin ba ne? Ka gani, ai wata 16 aka ana neman ana kallon Baitul Maqdis. Me yasa a lokacin ba ku imani da shi ba, sai yau da ya canja? Yahudawa kenan. To sai uwa uba munafikai. Eh, makashinka na gindinka. Munafikai suna cikin mu'mine kuma suna yakan musulunci. Su kuma suka ce ɗayan biyu, in dai kallon Ta'if da kallon Baitul Maqdis da aka yi wata 16 daidai ne, to yanzu kallon alƙibla ba daidai, kallon Ka'aba ba daidai ba ne kenan. Idan kuma yanzu kallon Ka'aban ne daidai, to an yi wata 16 ana yin ba daidai ba kenan. Duk ta inda aka yi dai, ɗaya daidai ne, ɗaya ba daidai ba. Kaga an yi kuskure kenan. Suka ce wannan mutumin ma bai san me yake, ya rasa ma ina zai kalla. La yadri aina yatawajja, ya rasa ma ina zai kalla.
Can yana yau yana kallon nan, gobe ya koma yana kallon can. To shi yasa sai Allah yake cewa qul lillahi al-mashriqu, ka faɗa musu mahudar rana da mafaɗarta dan na Allah ne. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Yace qad nara taqalluba wajhika fi sama. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka yi hijira, to hankalinsa ya koma akan akalli Ka'aba. Ko da yaushe yana fata, yana sa rai a saukar da aya ko a kawo wani al'amari, umarni da ya sa a kalli Ka'aba. Shine qad nara taqalluba wajhika fi sama. Allah ce muna kallon jujjuyawa fuskarka a sama. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Za mu juyar da ka alƙiblar da zaka yi da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ka kalli masallacin gefen masallacin mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, duk inda kuke a duniya. Duk inda kake a duniya, kai ma yanzu na Madinatu Kano can za ka kalla, na Kaduna ma can zai kalla, na Katsina ma, duk inda kake a duniya. Fa wallu wujuhakum shatara. A can dai saboda lokaci na suna ta faman bayani. Allah ce wa in kanat lakabiratan, duk da babban al'amari ne, yana da ƙarfi sosai, illa ala alladhina hada Allah. Mun tsallake ayoyin ko saboda mu zo kan point din. Yace babban al'amari ne a gurin wanda ya rude. Yanzu wanda yake mai raunin imani, ka zo ka faɗa masa cewa da in ana kaza to yanzu ba daidai ba ne, ko kuma yanzu ana kaza to da ba daidai ba ne, wanne ne ba wanne ne ba. Kuma wanda suka mutu suna kallon Baitul Maqdis din ba su ma san an juya an kalli Ka'aba ba, ba ta nasu yi. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. In ka je gurin tafsiri zaka masu tafsiri malamai suna cewa li yudhi'a salatakum ila Baitul Maqdis. Kuma me yasa to Allah salat yake nufi kuma ya ce iman? Saboda ai abin da ake duba ba ina za a kalla ba, imanin ka da Allah shi ake duba. Inda za a kalla ba shi da muhimmanci. A wanda ya ce a kalla din kai imani da shi ka kalla shine mai muhimmanci. Da in ka yadda da wannan baka da wata damuwa. Da haka ran da ake kallon Baitul Maqdis, tunda nan Allah ya ce a kalla a lokacin, kai in ka kalli Ka'aba a lokacin sallar ka ba ta yi ba. Ko ta yi? Tunda kuma aka ce yau a kalli Ka'aba, in ka kalli Baitul Maqdis sallar ka ba ta yi ba. Ko ta yi? Ka gani? To shi sai Allah ya ce wa ma kana la yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozarta sallar ku ba tunda kun yi dan imani ne. Sallah ce amma sai aka kira ta da imani saboda imanin shine abin mai dubawa. Almuhim da yanzu kana da masjidul qiblatayn, masallaci mai qibla guda biyu. Ta fara zamanin manzo Allah bayan an saukar da wannan aya fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, wasu na can wannan masallacin na masjidul qiblatayn ba su da wannan labarin, sai wani da ya sallah tare da manzo Allah ya zo wuce ya gansu, ya ce na shaida na yi sallah tare da manzo Allah an juyar da shi na kallon Ka'aba. To shine suka yi abaton ko a cikin sallar, shi za ka kira sa masjidul qiblatayn. A cikin sallah ɗaya wani ɓangaren an kalli Baitul Maqdis, wani ɓangaren kuma an kalli Masjidil Haram. Wannan ya takura sosai sai ya fito da mu. Da haka yanzu hukunci da za mu ɗauka, in ka je gurin ji malamai, gurin da baka san gabas ba a gurin, sai kai bakin ƙoƙari kai ijtihadi ka ɗauka cewa nan ne gabas. To bayan ka fara sallah sai ta tabbata ba gabas din ba ne, da wani ya ce maka ba nan ga ka kalla ba, guri kaza za ka kalla, to sai ka juya, sallar ka bata ɓaci ba. Inda kai cikin kuskure ba matsala ko menene? Wa haythu ma takunu menene? Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, ko walillahi al-mashriq wal maghrib, fa aina ma tuwallu fa thamma. Duk inda ya kalla inda ka yi ne dan Allah ba matsala. An gane? To wannan ba zai bari a karasa ba. Masjidul Qiblatayn ake kiransa yanzu haka, suna kiransa Masjidul Qiblatayn. In ka je Madina ba boyayye ba ne, ana zuwa ma, ana zuwa a gani dai, na nan gaggani ko. To Allah ya sa mu dace. Ina ga dole ko mu je na 10 dai a gurguje. Malam wannan ya haƙuri. Wa fi hadhihi sana ne Ghazwat Badr al-Kubra muka ko?
في شعبان.
A mana baya da yawa.
في شعبان.
Kai mana baya da yawa. Wa fi Rajab aw Sha'ban, a cikin watan Rajab ko Sha'ban, ashi muka yanzu. Shi ne ce maka huwa awwalu naskhin waqa'a fil Islam, shine hukuncin farko da aka share da ya faru a cikin addinin musulunci. Ba sai mun yi bayani akan naskhu ba, amma zamanin ihala mun yi naskhu a cikin wannan daura mai albarka a wani littafi da muka yi na Al-Bidaya fi Ulum al-Qur'an. An tuno dan na karantar da shi, mun yi naskhu hukumi wa baqa'u tilawa, naskhu tilawa wa baqa'u al-hukm, naskhu al-Qur'an bi sunnah, naskhu sunnah bil Qur'an, naskhu dai duk anwa'in sa kusan mun yi shi bit tafsil. Da haka ba buƙatar sai mun maimaita. Yace wa fi Sha'ban min hadhihi sana furida siyam Ramadan. A Sha'ban na wannan shekara aka wajabta watan Ramadan. Watan Ramadan kenan shekara 14 aka yi ana musulunci, ba a taɓa yin watan Ramadan a matsayin farilla ba.
Allahu Akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
A ɗan yi haƙuri minti 2 saboda duk sauran ajujuwan mun kai na 11. Ko kuma muna na nawa? Na tara? Na takwas. Almuhim, tarihin azumin Ramadana a dunkule. Shekara 14 aka yi ba a yi azumin Ramadana a matsayin farilla ba. Kaga an yi 13 a Makka, kuma an yi ɗaya a ina? Kaga ce maka yi wa fi Sha'ban min hadhihi sana. Sana ta nawa kenan shekara ta? Kaga sai shekara ta biyu dai, ta biyu ba ta ɗaya ba. Ta ɗaya ba a yi Ramadan ba. Sai a shekara ta biyu a Sha'ban aka farlanta azumin Ramadan. Kenan duk wanda suka rasu a Makka ba su taɓa yin Ramadan a matsayin farilla ba. Kuma sun fi ni, sun fi ka. Ko? Sun fi kowa. Har wacce ta fara musulunta ma, musulma farko ita cewa Nana Khadija ba taɓa yin Ramadan a matsayin farilla ba. To kafin Ramadan ya ake? Manzo Allah ya kasance kan yi azumin uku a wata, kuma daga baya aka farlanta azumin Ashura. Da Ashura shine wajibi. To daga baya kuma sai Allah ya kawo Ramadan. Ramadan kuma bayan da muke kallon sa ba, saboda lokacin ya gudu za a sallah. Bayan da muke kallon sa aka farlanta shi ba. An farlanta shi ne optional. Wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. In ka ga dama kai azumi, in ka ga dama ka ciyar. Za a yi ganin Malam Nazifi ya turo limami guda daga ga sunna ga waye, da rana ya ce a mace, a akarmaka Allah ya kuma ya ce ai yau ciyarwa ne, ya ce a Allah sarki. Shikenan, in ka ga dama kai azumi, in ka ga dama ka ciyar. To kai baka samu wannan lokacin ba. Daga baya kuma sai aka mai da shi azumin dole, kuma shi da kuma shahara fale su. In dai kana da lafiya, mazaunin gida, babu wani uzuri, to za ka yi azumi ne, babu option ɗin ciyarwa. Menene, wa man kana maridan ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Mara lafiya da matafi kuma aka ba su tasu damar, za su iya ajiyewa su yi wani lokacin na daban. Wanda kuma ba za su iya yi ba kwata-kwata, Allah ce wa alladhina yutiqunahu fidyatun. To wanda ba za su iya ba ne kwata-kwata, kamar tsoho da tsohuwa, ba a sani akwai wanda zai zama yaro ko? Mara lafiya ana sani akwai wanda zai warke. To amma shi mara lafiya akwai wata cuta da ba a sani za a warke, shi ma zai shiga cikin wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. To sai ya zama shi yake da option din ya ciyar kawai, ba azumin zai ba, tunda ba a sare zai iya. An gane? To kuma shi fasalin azumin karan kansa inda muke ganin sa yanzu ba haka yake ba. Da in aka sha ruwa, to in ka samu ka sha ruwa da kayi bacci shikenan lokacin shan ruwanka ya kare. Kana yin bacci shikenan sai kuma Allah ya kama lokacin shan ruwa na gobe. Da haka ake yi. An gane? To sai da aka samu wasu incidents da yawa guda biyu. Da yawa dai, amma daga cikin muhimmai guda biyu akwai Sirma da yake ma'aikaci ne, ma'aikacin mai ƙarfin jikinsa yake amfani da shi gurin aiki. Da ya dawo ya gaji ga wahala ga azumi ga kishirwa ga yunwa ga aiki dai, ya ce wa matar ina abinci, ta ce bari in nemo maka, kafin ta zo ya bacci. Kashe gari sai ya kife. Sai na Umar kuma ya samu kusanta iyali. Shi ma shine Allah ya saukar da uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu. Haka Allah ce fal'ana, a yanzu kenan ya nuna da ba haka ake ba kenan ko? Fal'ana. To shine sai azumi ya zama kamar yadda muke yin sa yanzu. In rana ta faɗi zaka iya ci, zaka iya sha. Inda ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min har zuwa al-fajr. Sai zama cewa daga bullowa al-fajr zuwa faɗuwar rana azumi, daga faɗuwar rana zuwa bullowa al-fajr fari. To Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.